Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Hadisin mu na yau hadisi ne da aka anso daga Hafsa Ummul Mu'minina. Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mallam yujmi'i siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai kwanta da niyya ya tashi da niyya kafin alfajir ba a ranar ganin farko na azumi, to wannan mutumin ba shi da azumi. A ruwayan Aisha kuma ta ce mallam yubayyiti siyama, duk wanda bai kwanta da azumi ba qabla alfajiri, kafin alfajiri ya keto, to fala siyama lahu, wannan mutumin ba shi da wannan azumin na wannan ranan. Don haka mutum baya kwanciya ya ce a ganin mai wata, da safe ya tashi ya ce ya an ga wata ko ba a ga wata ba a azumi irin na farilla. Amma babu laifi azumin nafila ya tashi da safe ya ce kai, na ɗauki niyyar yin azumi, zan yi azumi yau. Amma shi azumin farilla ba mai haka, dole ne sai ka kwanta da niyyar shi. Don haka a ringa haƙuri har a sanar da ganin wata sannan mutum ya kwanta, gudun kai ya zo ya yi tazarci. In ya yi tazarce zuwa safe, to wannan azumin ba shi da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.